Gwamna Aminu Bello Masari ya yi kira ga masu riƙe da madafun iko a matakin ƙasa da su zage dantse wajen kawo ayyukan ci gaba, musamman waɗanda suka shafi kyautata rayuwa da jin daɗin al'umma.
I also join many people in appreciating what Senator Bello Mandiya has done da ya farfado da wannan wurin, ya kasance ya koma in its original, wato design capacity of additional 4.5 million liters of water per day in addition to what Gwagware treatment plant is producing.
Gwamna Aminu Masari ya yi wannan kiran ne a ranar Juma'a 1 ga watan 4 shekara ta 2022 a garin Funtuwa, yayin da yake kaddamar da wasu muhimman ayyukan raya ƙasa har kashi uku da sanata da ke wakiltar shiyar Funtuwa a majalisar dattawa ta ƙasa, Sanata Bello Mandiya, ya samar a garin na Funtuwa. Ayyukan da aka kaddamar sun haɗa da aikin gyaran tashar ruwa ta garin Funtuwa, sai aikin wuta mai amfani da hasken rana na asibitin garin Funtuwa da kuma aikin wata hanya, duk a cikin garin na Funtuwa.
Abin da yake da muhimmanci ku lura da shi yanzu, in ba wanda ya zo nan ba, wa zai san an yi wannan aiki? To ruwa ne wanda zai je gidan ɗan APC da ɗan wa'ancan da ɗan wa'ancan da wa'ancan da kowa da har ma da dabbobinsu, kowa da kowa zai amfana. To wannan shi ne ake cewa shugabanci. Inda Bello Mandiya ya so ya yi wani abu na burgewa, wannan 'yan kuɗin sai ya tattara wani abu ko a ɗan wani gini ko a ɗan wani abun nan, amma nan in baka shigo ba baka sani ba. Amma wanda ya kyautata ingantar rayuwar mutum akan sha'anin ruwa, akan sha'anin lafiya, akan sha'anin ilimi, akan sha'anin tsaro, to baka da wani wanda ya fi shi.
Gwamna Masari ya ci gaba da yaba irin alkhairin da Sanata Bello Mandiya ya aiwatar a cikin mazaɓarsa. Ya kara da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka goyi bayan tallar Sanata Bello Mandiya, domin ko ya san cewa zai iya. Gwamnan ya kara da cewa gyaran tashar ruwa ta garin Funtuwa da Sanata Bello Mandiya ya yi da sauran ayyukan abun ayaba ne, don kuwa ana sane da irin yadda wannan wuri yake a wancan lokaci. Shi ma nashi jawabin, Sanata Bello Mandiya ya fara godiya ga Allah wanda da ikonsa ne ya samu ya gudanar da waɗannan ayyuka.
To wa'annan abubuwa da ake gani alheri, addu'o'in da aka yi ne shine Allah ya kawo mu inda muke nan. Ana magana cewa an yi wannan aiki, an yi wancan aiki, ayyuka mun yi su, amma duk addu'a ce ta kawo wannan abu. Kuma insha Allah, idan dai ni ina wakiltar ku a wannan wuri, bi izin Allah ta'ala zan yi ƙoƙari in kawo abin da ya kamata, abin da al'umma za su kawo ci gaba ko yaushe. Idan dai har ina wurin nan, duk inda aka ce magana ce ta wannan zone din, za mu tashi mu take sai an kawo.
Ya kara da cewa sun iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kare dukkan muradun al'ummar shiyar Funtuwa. Sanata Mandiya ya samu wannan nasara ne akan haɗin kai da goyon baya tare da addu'o'i da al'umma suke yi.
Idan aka duba a gani, abubuwan da ya damu wannan yankin abubuwa ne na tsaro da kuma babban abin da ke mana ciwo, makaranta babba da take wannan yanki da babu ita. To wa'annan abubuwa na tsaya a kan su. An san kudurin da na kawo akan maganar tsaro a majalisar dattawa, kowa shaida ne na ga yadda muke tashi kullum muke kawo wannan abubuwa. Maganar jami'a kuma, alhamdulillahi, mu majalisa gaba ɗaya mun kammala, an gama, mun yadda a je a yi ta. Yanzu shugaban ƙasa muke jira ya sa mana hannu.
Saboda haka ba za a yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara kawo ayyukan ci gaba da za su ciyar da shiyar gaba. Da yake gabatar da jawabi a madadin al'ummar shiyar Funtuwa, Sarkin Maska Hakimin Funtuwa Alhaji Samba Idris Sambo ya gode tare da yabawa akan ayyukan da sanatan yake gudanarwa a shiyar.
Amma yadda aka yi wannan aiki na gidan ruwa na Funtuwa, to a gaskiya babu abin da za mu ce sai Allah ya saka ma distinguished senator da alheri. Bayan wannan aiki akwai aikace-aikace da dama wanda a gaskiya dalilin da ya sa ma na dan shigo makare kenan, dan ni na je babban asibitin Funtuwa inda za a kaddamar da wani aiki ma na sola wanda yake taimaka ma babban asibitin da namu, Sarkin Maska Shehu Hospital, a cikin garin Funtuwa, wanda shi wannan asibiti a gaskiya ba wai Funtuwa kawai yake ma aiki ba, har da jihohin da ke makwabtanmu.
Wannan babban asibiti yana taimakawa. Saboda haka ba abin da za mu ce ma distinguished senator sai Allah saka mishi da alheri.
Ya da cewa shi dai a iya sanin shi a shiyar Funtuwa ba su taɓa samun sanata kamar Sanata Bello Mandiya ba. Gwamnan ya samu rakiyar mataimakinsa QS Manir Yakubu tare da tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Malumfashi, Honorable Aminu Waziri. Taron ƙaddamar da ayyukan ya samu halartar shugaban hukumar zuba hannun jari na jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Tukuji Kamshi, da mataimakin shugaban jami'ar APC na shiyar Funtuwa, Alhaji Ibrahim Danjuma, sai mataimaki na musamman ga Sanata Bello, Honorable Aminu Ibrahim Kafur. Sauran sun haɗa da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, garkuwan kuɗin Katsina, Alhaji Abdulaziz Lawal Danyari, da sauran masu ruwa da suke a harkokin siyasa na shiyar ta Funtuwa.